أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, a 'yan kwanakin nan ba da daɗewa ba, wasu masu da'awa sun buɗe ƙofa ta tattaunawa akan makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda yake da kishin haɗuwar musulmi gaskiya ba zai so a buɗe wannan ƙofa a yi ta tattauna wannan mas'alar ba, domin mas'ala ce a duk lokacin da ka kama tattauna ta, ɗayan biyu ne kawai. Idan ka faɗi abin da ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto wata ƙadiyya ce da ba ta da kyan faɗa, ba ta da daɗin ji har a gurinka mai faɗar. Idan ka kaucewa hadisin manzon Allah ka yi tawili, kuma ba za ka sha ba a gurin 'yan uwa da suka san menene addini, suka karanta hadisin manzon Allah, suka yi imani da shi. Wannan yasa hatta jama'ar ahli sunna suke neman su rabu biyu akan mas'alar, inda waɗansu suke ta ƙoƙarin a bar tattaunawar, waɗansu kuma suna ta yin ƙoƙarin tawili, waɗansu kuma suna ganin duk wuya duk daɗi a tsaya a bayan hadisin manzon Allah, wanda ni ina daga cikin waɗannan. A nazari na sai na kai ga bibiyar menene Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa akan mas'alar, menene ra'ayinsa. Ba don komai ba, domin su 'yan ɗariƙa 'yan faida su daina yaɓawa ahli sunna wai ta wannan maganar, suna ganin kamar su kaɗai suke da wannan ra'ayin. Bal inna ma mas'ala ce wacce har a malaman ɗariƙa ɗin akwai waɗanda suke ganin a yi aiki da hadisi ɗin kai tsaye shine yafi. Kamar yadda yanzu za mu karanta a littafin shi a Sheikh Ibrahim Inyas. Ma'ana shi ma yana da goyon bayan a yi aiki da hadisi akan mas'alar. Kar a jefar da hadisi a kama ra'ayin wani mutum, kamar yadda yanzu za mu karanta wannan littafinsa ne yake a hannuna na tafsiri, fi Riyadut Tafsir. Kowa ya san wannan littafi ne daga cikin manya-manyan mu'allafat na a Sheikh Ibrahim Inyas. A cikin wannan littafi ma na shi fi Riyadut Tafsir da yake a gabana, to a cikinsa ɗin ma, a cikin Suratul Qasas, a cikin Suratul Qasas ɗin ma, aya ta 56, inda Ubangiji ta'ala yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha huwa a'lamu bil muhtadin. A ƙarƙashin wannan ayar, a Sheikh Ibrahim Inyas ya bayani makamancin wannan da nake faɗa. Na farko, ya biyo bayan ‘yan uwansa manya-manyan malaman tafsiri, ya ce wannan aya ta sauka akan sha'anin Abu Talib, wanda Abu Talib yayin da ya zo rasuwa yana cikin rashin lafiya, ma'aikin Allah ya zo ya tsaya a kansa, ya umarci shi da ya faɗi la ilaha illallahu. Ina so in taƙaice abin ne, wanda ita ce kalmar da in ka faɗe ta zan tsaya ma a wajen Allah. Daga ƙarshen zance bai faɗa ba. Wannan ɗin ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Haka kuma duk malaman tafsiri suke kawowa a ƙarƙashin wannan aya. Yayin da bai faɗa ba, Abbasu ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah ya fita daga wajensa bai faɗa ba. Abbas ya zo ya ce da manzon Allah, shin ya faɗi kalmar nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi bai faɗa ba. Ma'ana ya ce da shi, barin karanta gabar. Yayin da shi Abbas ya zo wajen manzon Allah ya ce, Shin ya faɗa? Nataqa bil kalima, ya faɗi kalmar la ilaha illallah ɗin nan? Ma'ana Abbas yake tambayar manzon Allah. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce lam asma'aha, ban ji shi ya faɗa ba. Malam ya ce, malam a Sheikh Ibrahim Inyas kenan nake maka zance. Yace hadha huwa sahih fi imani Abi Talib. Wannan ita ce shine abin da ya inganta akan imanin Abu Talib, ya mutu bai imani ba. To sai yake so ya kawo mana ra'ayoyin waɗansu malamai kuma. Sai ya ce wa minhum, daga cikin malamai, man yaqulu, akwai wanda da suke cewa innahu amana, shi Abu Talib ya yi imani. Sai ya ce ma'anar zance shi yanzu ya faɗa abin da yake gani shine ingantacce. To sai ya kawo ra'ayin waɗansu malamai kuma, sai ya ce a cikin malamai akwai waɗanda suke cewa ya yi imani. Sannan a cikin malamai akwai wanda suke cewa inna abawayin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'asahum Allahu fi hajjatul wada fa amana. Cewa a cikin malamai akwai waɗanda suke cewa iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tashe su a hajjin bankwana sun yi imani. Sai ya ce wa Abdullahi, wa Abdulmuttalib, shi ma Abdulmuttalib shi ma haka. Sai ya ce walakin kulla hazihi ahadis da'ifa, sai dai dukkan waɗannan hadisan da'ifai ne. Sai ya ce duk da yake wallahu qadirun ala zalik, Allah mai iko ne akan yayi haka. Wa karamatun nabi sallallahu alaihi wasallam tastahiqu a'zamu min hadha, ta cancanci abin da yafi wannan ma. Walakin na sahih anna Aba Talib mata wa lam yantiq bil kalima. Sai ce amma abin da yake ingantacce, waɗancan hadisai da aka ce ya tashi iyayensa sun yi imani, shi ma Abu Talib ya yi imani. Sai ya ce duka gaba ɗaya wannan hadisai ne da'ifai, duk da Allah yana da ikon yi haka, kuma karamar annabi ta cancanci a iya samun haka ɗin, amma abin da yake ingantacce mata walam yantiq bil kalima, ya mutu bai imani da wannan kalmar ba. Yace su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib kana muhsinan ilaika. An tambayi manzon Allah sallallahu dangane da Abu Talib. Abu Talib ya kasance mai kyautatawa ne zuwa gare ka. Amma yanfa'uhu hadha shay'an, shin wannan kyautatawar tasa da ya zuwa gare ka ya tare maka faɗa, ya zamanto mai kariya gare ka, ya baka kowace irin gudunmawa a harkar rayuwarka, shin yanzu wannan ɗin ba zai amfane shi ba? Ƙala ya ce bala wajadtuhu fi ƙa'ar jahannam. Wannan ɗin zai amfane shi saboda me? Amfanin da zai mashi shine na same shi a ƙarƙashin wutar jahannama. Fa akhrajtuhu, sai na fito da shi, hatta kharaja minan nar, har sai da ya fito daga wutar gaba ɗayansa, wa baqiyat qadamahu, digadigansa ne kawai suka saura faƙat, su kaɗai ne suka saura a wuta. Wa yagli min hadimagu, amma iya wutar da ake babbaka mar a wannan digadigan nasa, to har ƙwaƙwalwarsa tana zaɓalɓala saboda wannan. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. To wannan jama'a hadisai ne malam sai ya gwama ya kawo waɗanda ake cewa kaza, sai ya ɗauko ingantattu sai ya kuma kawowa, sai ya faɗi waɗanda suka ce wancan iyayen manzon Allah an tashe su sun yi imani, da bakinsa mai albarka da alƙalaminsa mai albarka ya faɗa, ya ce waɗannan hadisai ne da'ifai, ba su inganta ba, duk da Allah zai iya yi, duk da manzon Allah karamarsa ta wuce nan, amma dai bai tambata a wani ingantaccen hadisi cewa an yi haka ɗin ba. Yanzu Sheikh Ibrahim Inyas da duk wani ahli sunna yake kallonsa a matsayin wani mutum da ya kafa da'awa akan son zuciya, Da faɗin abubuwan da ya ga dama na cika baki da takama da buga ƙirji, ya ce shine wani, shine wani. Irin yanda ya baza aƙidar wahdatul wujud a faɗin duniyar nan, amma da ya zo kan wannan ƙadiyar sai ya taka a hankali. Duka hadisan nan da suka ambaci iyayen manzon Allah sallam an tashe su sun yi imani ko wani abu da ya kama da wannan, ya kawo su, amma sai ya faɗi sanadinsu, domin a fage ake na tafsirin Alƙur'ani na dole ya faɗi me yake faruwa. Ibrahim Inyas a nan wannan akan wannan nukudar bai ha'inci al'umma ba, ya faɗi haƙiƙanin abin da yake faruwa. Idan har Sheikh Ibrahim Inyas, wanda ya saba faɗin maganganu ba dalili, haka littattafansa suke cike da maganganu marasa dalili, ko mun da'ifiyar ruwaya zai iya ɗauko ta, wata maganar ma da'ifiyar ruwaya ɗin ma babu akai, bal inna ma haka ya shato ta, haka ya faɗa, haka yanka, haka ya yanka, haka kuma mabiyansa suke ci, ba ruwansu da ma saha wa malam ya sai. Amma akan wannan ƙadiyar bai san zuciyar ba, bai faɗi abin da ya ga dama ba, bal inna ma ya taka a hankali, ya nuna ruwayoyin da suka nuna ga makomar manzon Allah, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da imanin.